Back to my channel. So in today's video zan nuna muku yadda za ka samu ₦15,000 kullum a cikin wayanka a cikin wannan sabon website ɗin, ko ce sabon platform ɗin. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za ku samu link na wannan a site ɗin a description na wannan bidiyon. So idan ka danna, zai kawo ka nan wajen yadda za ka yi sign up na account ɗinka. So kai tsaye idan ya kawo ka a nan wajen, za ka saka number wayanka. Idan number wayanka 080 ne, amma za ka cire ziron farko, sai ka jera sauran nambobin kan, kun gane, guda 10 kenan. Sai a nan wajen za ka yi creating password naka. Sai a nan wajen kuma za ka saka username ɗinka, wato sunan da za ka na amfani da shi. Sai kawai a nan wajen ka saka email ɗinka. Sai kuma wajen invitation code ɗin nan, idan ka danna ta link ɗin, ba ruwanka da sa invitation code ɗin nan, zai nuna maka wani code. After ka gama cikewa, za ka danna sign up. Idan ka danna sign up, zai kai ka yanda za a baka wasu nambobi a gefe da a ce ka rubuta su a wajen. Sai kuma a ƙasa da ya nuna maka za su tura ma da code a number wayan kai, ka danna wajen send. Kana danna kawai zai filling da kansa, shikenan ka yi sign up a cikin wannan site ɗin. So ni kai tsaye yanzu bari na shiga cikin account ina, don already na riga na yi sign up. So after mun yi sign up, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na shigo cikin account ina. So kai ma idan ka shigo cikin naka, haka zai nuna maka. So ga official a Telegram channel nasu nan. So zaka iya dannawa ka yi joining na channel ɗinsu na Telegram domin kana ganin update ɗin da suke akai-akai, saboda platform normally wannan, kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon na, platform ne. So yana da kyau ka yi joining domin kana ganin update ɗin da suke ɗan yi akai-akai. So kai tsaye idan muka danna, ba tare ɓata lokaci ba, nuna muku step by step yadda abin yake. So a nan na farko idan muka zo, za ku ga a nan an saka stable, ga welfare, ga activity. So kamar yadda kuke gani, a wannan platform ɗin yau yau ɗin nan aka yi launch na shi. So na ga ba ɓata lokaci, ya kamata na muku bidiyo akan shi. Wanda yake da ra'ayi ya ga zai invest na kuɗin sa, so zai iya shiga, saboda kamar yadda na faɗa muku, yau yau ɗin nan aka yi launch na shi. So ba wai ya kwana 2 ne ko ya yi sati ɗaya ko ya yi sati 2, yau yau ɗin nan aka yi launch na shi. So kamar yadda kuke gani idan muka duba, but amma kafin mu ci gaba, this is not a financial advice. Kamar yadda nake faɗa muku a koda yaushe, idan mutum zai invest na kuɗin sa a irin wayannan site ɗin, like ya yi investing abin da ko da ya yi loss na shi, ko da ya yi asaran shi, ba zai dame shi ba. So like kar ka je ka sa wani kuɗin ka mai yawa wanda idan ka yi loss ɗin shi, wato kai asaran wannan kuɗin, zai dame ka. So ko da yaushe ina faɗa muku, in za ka yi investing a irin wannan platform ɗin, so ka saka abin da ko da ka yi loss, ko da ka yi asara na shi, ba zai dame ka ba, saboda irin wayannan platform ɗin suna da risk. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi, za ku ga akwai stable product, ga kuma welfare, ga kuma activity. So kai tsaye yanzu idan muka duba na stable product ɗin nan, gashi nan product ɗin na farko za mu siye shi 3,000 ne. Idan ka saka 3,000, za a yi kwana 38. A daily da ana samun ₦1,350, amma sai an yi kwana 38 kafin nan a total za ka samu 51,300. Idan muka koma wajen welfare ɗin nan, shi kuma za ku ga gashi nan. Shi kuma idan ka yi investing ₦2,000, za ka yi, gashi nan dai za ka yi kwana ɗaya. Ok, sorry, idan ka yi investing 1,000 wannan under welfare, idan ka yi investing 1,000 a kwana ɗaya za ka sa shi, kwana ɗaya zai yi, so za ka samu ₦2,000, kuma ka samu ninkin kuɗin da ka yi investing kenan. So idan muka koma na ƙasa, shi kuma VIP 2, idan ka yi investing 5,000, za ka samu kullum 1,400, zai yi kwana 5. A kwana 5 za ka samu 7,000. But amma kafin ka siyi product ɗin wajen welfare ɗin nan, dole sai ka fara upgrading account ɗinka ya koma level ɗin da za ka siyi product a wajen welfare. Idan kana son siyan yanzu wannan na ₦1,000, so dole sai ka yi investing a nan wajen, sai ka yi investing a stable product na ₦3,000 nan. Kun ga ₦4,000 kenan idan aka haɗa ko? So haka abin yake. So haka shi ma na 5,000 ɗin nan, idan za ka yi, sai ka koma sai ka duba wannan stable VIP nawa ne shi. So sai ka duba VIP na shi tukunna ka zo ka yi investing. So kowanne yanzu kai tsaye, I mean dai ba za mu iya zuwa ka yi investing direct akan wannan ba. Dole sai ka fara yi akan a nan wajen stable product, shine za ka yi upgrading na account ɗinka ta koma wani level kafin nan ka je ka siya. A nan wajen kun ga suna saka VIP 1, VIP 2. Ok, sorry, yanzu wannan na wannan a under stable, yanzu idan muka saka wannan 3000 ɗin, idan account ɗinmu tana level 1, za ka iya siyan wayannan product guda biyun. Wannan na farkon nan, ga wannan na biyun nan ma, wannan wanda in aka yi investing ₦5,000 ɗin nan. Kun gan shi? Duka wannan VIP 1 1 ne. Oh, so kun gani Wannan duka za ka iya investing a kansu, da wannan VIP 1 na saman nan da kuma VIP benefit, VIP 1, VIP 1 benefit kai 2, ga 1 ga 2. So duka za mu iya investing akan wayannan. So kun ga almost kafin a wata wata kaya ka mai da kuɗin ka. Just one, idan ka zo kai upgrading account ɗin ka siyi wannan na kwana 38 ɗin, za ka iya zuwa ka siyi wayannan product guda biyu, na 5,000 ɗin nan da kuma wannan na 1,000, wanda idan kai calculating a iya wayannan ka mai da abin da ka saka har da riba. Kun ga wannan total za ka samu 7,000 ne, wannan kuma 2,000, in aka haɗa 9,000 kenan. So kai kuma kwata-kwata ba za ka sa kuɗin da ya kai haka ba, I think so. Kai tsaye yanzu after mun gama wannan, so yanda mutum zai depositing na kuɗin shi kuma. So wanda za ka yi depositing na kuɗin ka, da farko za ka zo wajen da aka saka account. So bayan ka zo wajen da aka saka account, za ka danna button da aka saka deposit nan. So idan ka danna button da aka danna deposit, so anan za ka zo ka yi depositing na kuɗin ka. So anan wajen sai ka saka adadin amount ɗin da kake so ka yi depositing. So ni already ina da 15,000 ma a cikin account ina, wanda shi ma zan nuna muku yadda za ka yi withdraw. So kai tsaye yanzu anan wajen za ka zaɓi a nawa kake so ka yi withdraw, like mu ce 5,000. So idan ka danna 5,000, ga deposit channel 1, ga channel 2. So sai ka danna continue, I confirm, sorry. Idan ka danna confirm, gashi nan. So idan ka danna confirm, zai kawo ka, gashi nan, za a baka account number wanda za ka yi depositing. Gashi nan, Wema Bank, Uche Boy sunan wannan. So maybe kar ka zo ga ba wannan sunan ba. So dai sun account number din yana caccanjuwa. So after ka yi depositing, za ka zo ka danna "I have made the bank transfer". Kana yi, shikenan, kuɗin ka zai hau, zai hauro kan balance ɗinka. Za ka ɗan jira shi like na ɗan mintuna, za ka kuɗin ka ya haura. So sai kuma yadda za ka yi withdraw na kuɗin ka, shi ma still za ka zo wajen da aka saka withdraw. So bayan ka zo wajen da aka saka withdraw, so za ka zo ka yi adding bankin ka, imma na OPay ne ko na PalmPay, anyone dai za ka zo ka yi adding ɗin shi. Bayan ka danna ka yi adding ɗin shi, kawai ta wajen za ka na iya withdraw na kuɗin ka directly. And then sai kuma idan like mutum yana da problem ko akwai wani issue da kake da shi, so shi kuma yadda za ka yi contacting nasu, ga wannan abun nan ina taɓa muku shi, wannan alamar message ɗin nan. So za ka danna kansa. To ta nan wannan za ka iya contacting nasu, ga shi nan: service online, my apply, Telegram. So wayannan hanyoyi uku za ka iya contacting nasu. Ga wannan deposit not receive, ga withdraw not receive. So wannan sun dan sauƙaƙa maka ne, like idan ka yi depositing bai haura ba ko kuma ka yi withdraw bai sauka maka ba, so za ka iya zuwa ka shiga ɗaya daga cikin wannan, sai ka yi musu complain. Insha Allah za su maka reply, za su yi maka solving na problem naka. So sai kuma nan wajen da aka saka task ɗin nan, idan muka zo, so shi kuma ana wajen idan ka zo za ka ɗauki invitation link naka. So duk mutum ɗaya idan ka gaita za su baka 1000, za su baka ₦1,000 kenan. But amma kamar yadda nake faɗa muku, so like ko da group kake da shi, za ka gayyace su, so su ma ka musu bayani, like kar wani ya je sa kuɗinsa irin da yawa nan, saboda wannan normally mun san platform ne, ko dai mutum ya saka abin da ko da ya yi loss na shi, ko da ya yi asarar shi, ba dai dame shi ba. That is all. So a nan wajen idan ka zo, duk mutum da idan ka gayyata ya yi depositing, da ka samu 1000, za ka samu ₦1,000. So idan kana da group, za ka iya amfani da wannan dama ka ɗauki link naka ko kuma referral code ɗinka, ka yi sharing ɗinsa wa mutanenka, za ka yi benefiting, za ka na samun 1000, duk mutum ɗaya za ka na samun 1000. So wannan shine step by step inda ake amfani da wannan platform, tun daga yadda mutum zai depositing da kuma yadda za ka siyi wayannan product ɗin da kuma yadda za ka cire kuɗinka da sauran wasu abubuwa. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share ɗinsa. And then idan akwai mai tambaya kuma, za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon, ko kuma directly kuma magana ta group ɗinmu na Telegram ko kuma na WhatsApp. Za ku samu link ɗinsu a ƙasan wannan bidiyon a description. Bye.